Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Musa Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Hukuma, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da fatan mun yi Juma'a lafiya. Allah ya sada mu da alkhairan da yake cikinta. A baya mun tsaya ne a inda Allah ya sawwaƙe ya faɗa yana barin wajen bayan ya ba su umarnin zama. Sannan ya isa gaban allo ya fara aiwatar da abin da ya tara su. Rabi da rabi take jin komai har zuwa sanda jin da zaman saman teburin ya gagare ta, ta fara nishi saboda ciwo, wanda ya fara jan hankalin Hasina kafin kuma sauran ɗaliban zuwa malamin su sa ankara. Shi ya ba da umarnin Hasina da wata Hasina Jibril su ɗaga ta su kai ta a bata magani. Sai a sannan da suka ɗaga ta ya ga fuskarta. Ya kau da kai bayan sun fice ya ci gaba da yi wa sauran ɗaliban karatu. Kwananta 3 kafin ta samu sauƙi. Ranar da za ta kuma shiga lesson ɗin da yammacin ranar suna shirin tafiya, ta fuskanci yadda ɗaliban kowa ke ta ƙoƙarin haɗa wani assignment wanda bata san na meye ba. Sai ta duba Hasina da take zaune gefen gadonta riƙe da nata assignment ɗin tana sake dubawa. Wai aikin me aka baku? Na ga kowa hankalinsa a tashe. Rufe littafin ta tana murmushi ta ɗaga kai ta dubi Zara. Wallahi malamin nan Zara ya haɗu ta ko'ina. Mugun kai ne da shi, da alama yana ja sosai. Ga gayu ga iya koyarwa. Baki Zara ta taɓe tana saka hijabinta. Ni fa ba wannan na tambaye ki ba, Hasina. Murmushi ta sake yi, ko baki tambaye ni ba ai dole ne na gaya miki. Aikin da ya ba mu ya ce za mu iya cin karo da shi a jarabawar mu. Zai gani ya za mu yi da shi idan muka ci karo da tambaya makamanciyarta. Shi ne ya ba mu ya ce mu gwada, bari ki gani. Buɗe mata tambayar ta tana mata bayani iya yanda ta fahimta tsawon wasu mintuna. Murmushi Zara ta yi bayan ta gama bayani, sai ta koma ta zauna ta jawo jakar littattafanta ta ciro littafi da biro da dai. Daidai sanda Hasina ta miƙe, mu ce Zara, na ga an fara tafiya. Je ki kawai zan taho, ido ta fidda. Kai, wallahi ya hana. Ya ce kowa ya tabbatar yana riga shi shigowa. Ki je yanzu zan ƙaraso. Idan ya hana ki shiga, ke kika jawo kanki, ni dai na yi gaba. Ta faɗa tana ƙarasawa cikin waɗanda ba su kai ga tafiya ba suka rankaya suka fice tare. Da salama ta shiga ajin wanda ya cika da ɗalibai, malamin da ke gaban ɗan tebur ɗin da kujerar zama ta malamai. Sai dai shi yana tsaye ne bai zauna ba, ya waiwayo yana amsawa. Dubanta yake ganin tana ƙoƙarin shigowa, fuskarsa a ɗaya ce, dakata, ina za ki? Ban hana ku zuwa a irin wannan lokacin ba. Malam, ka yi haƙuri, sai da na tsaya na sha magani ne. Ba ki da lafiya? Ya tambaye ta yana duban ta, kanta a ƙasa ta gyaɗa mishi. I, yau kwana 3 ban taɓa samun lesson ɗinka ba sai yau na samu sauƙi. A sannan ya gane ita ce, ya tuna fuskarta, don haka ya ce Allah ya ƙara afuwa. Wuce, na gode sa. Ta faɗa cikin farin ciki sannan ta wuce zuwa mazauninta. Karatu suka ci gaba da yi. Ta ba da dukkanin attention ɗinta ga malamin, shi ɗin ma ya fuskanci hakan. Da haka sai ya zamana karatun kamar da ita yake yi saboda kusan ɗabi'ar malami ce ba da hankalinsa ga ɗalibin da ya fuskanci yana fahimtarsa yadda ya kamata. E, tabbas Hasina ba ta yi ƙarya ba, ya iya karatu ya iya koyarwa kamar yadda ta ce. Haka nan ta ji daɗin karatun na yau sosai ta kuma ƙaru sosai. Sai da ya gama ya fara amsar aikin da ya ba su ɗin. Da kansa yake bin teburin kowace ɗaliba ya amsi littafin, ya tsaya a wajen ya duba sannan ya yi mata makin ya wuce. Ya wuce na gaba har ya ƙaraso nata teburin. Ganin zai wuce ta saboda tsammanin ba ta yi aikin ba ya sa ta yi saurin miƙa masa nata littafin. Sai da ya kalle ta sannan ya amshi littafin. Ya dawo da baya zuwa wajen mazauninta ya buɗe ya fara dubawa. Lokaci-lokaci yana ɗaga kai daga littafin ya dube ta har ya gama karantawa. Sai ya rufe littafin kawai ya riƙe shi a hannunsa. Ya wuce teburin na gaba. Haka nan ta ji babu daɗi ko bata rubuta daidai ba ne. Ta san iya bakin ƙoƙari ta yi wajen ganin ta yi assignment ɗin. Daidai duk ganin ta yi assignment ɗin daidai duk da bata zo ba a sannan. Mutum ce ita da bata bari assignment sam ya wuce ta saboda ta san hanya ce ta sake samun wani sabon ilimi ga ɗalibi. Hasina da ke gefenta ƙasa-ƙasa ta ce, hala baki rubuta daidai ba ne. Kafaɗa ta ɗaga cikin damuwa, ban sani ba ni ma, ina jin da hakan ne. Daga haka suka bar maganar har ya gama duba na kowace ɗaliba ya koma gaban allo ya tsaya.
Fatima Sa'id Dabo. Ya faɗa yana karanta sunan daga jikin bangon littafin nata. Yes sir, ta faɗa tana miƙewa. Ya kalle ta sosai sannan ya mata umarni da ta fito gaban aji. Littafin ya bata ya ce ta karanta abin da ta rubuta ta kuma yi wa 'yan aji explanation. Cikin sanyin jiki ta karɓa tana nauyin kada a ce shirme ta. Haka nan ta baiwa kanta ƙwarin gwiwa ta soma karantawa tana yin bayani kamar yadda ya umarce ta. Yayin da shi kuma ya ja gefe ɗaya ya tsaya jingine da bango yana ƙare mata kallo. Yana jin tana wani burge shi haka kawai. Sauran ƙarin bayani ga wanda bai gane ba kuma sai ya tambayi sa. Ta gama bayanin nasa da faɗin haka kana ta mai da idanunta kansa sai suka haɗa idanu. Janye idanunta ta yi sanda yake sakar mata murmushi. Ya tako a hankali ya soma tafa mata yana faɗin, "Very good, Fatima. Everybody clap for her." Take ajin ya ruɗe da tafi sai da suka tsagaita sannan ya ce, "Wannan shine karatunmu na yau gaba ɗaya, Fatima ta gama shi. Assignment ɗinta ko ni iya abin da zan rubuta kenan. Ta dace da class captain kuma ita ce head girl ɗinku da zarar kun shiga SS3." Da wannan bayanin nasa aka tashi daga aji ranar. Tun daga lokacin sai ya zamana ya gane ta sosai fiye da zatonta. Yakan kama sunanta sau tari idan suna karatu. Haka nan ita ma takan yi tambaya har kan abin da ba shi suke karantawa ba ma, saboda ƙaruwarta. Hakan ya sa sabo ya ɗan soma shiga tsakaninsu. Hakan ya sa ta soma samun abokan adawa daga ajinsu. Da ma ajin sama da su, wato 'yan SS3 waɗanda ke da muradin Nasir ɗin. Ran da wata Mardiya ta so takalarta da faɗa a kan sa Nasir ɗin, abin mamaki ya bata da dariya. Don ita dai ta san babu komai tsakaninsu da ya wuce alaƙar malami da ɗaliba. Sai ta ƙi biye mata, ta dinga dariya kan abin da ta faɗa ɗin. Sai dai kafin su kai ga rubuta jarabawa su tafi gida hutu, tuni ya bayyanar mata da soyayyar shi. Da farko ta yi ɗari-ɗari da abin saboda wasu dalilai da suka haɗa da dokar makaranta, tsoron abin da ya faru tsakaninta da Nuruddin da kuma sa idon ɗalibai. Amma daga baya da ta zauna ta yi nazari ta fuskanci duka halaye da ɗabi'un Malam Nasir ɗin masu kyau ne, sannan ita kanta ba wai ba ta son shi ba kamar yadda ba za ta ce wai tana son shi kai tsaye ba. Amma aƙalla a yanzu suna gab da shiga SS3 wanda ba za su wuce wata 9 ba za su yi kandi, kuma kafin su yi kandi ɗin ne kowacce wadda za ta aura zai gabatar da kanshi da magabatansa. A san da shi suna gama makaranta kuma sai maganar aure. Tana ga mafi kyau shine ta ba shi dama su fuskanci juna, ba lallai abin da ya faru ya kuma maimaita kanshi ba. Da wannan tunanin ta soma ɗan ba shi dama kaɗan, duk da ta gaya masa abu mafi kyau ya bari su yi hutu ta koma gida tukunna. Shi ma hakan ya masa, saboda haka bai zura jiki da yawa ba. Ya bari har zuwa sanda suka gama jarabawar suka koma gida sannan ya fara kafa kanshi a zuciyar Zahra ɗin. Cikin wani lokaci takaitacce ya sama wa kansa wajen zama saboda mutum ne da ya ƙware wajen iya tsara lafazi da iya jan hankali, uwa uba kuma iya ado. Yana da faran-faran sa'an nan da kansa ya buƙaci ya gaisa da Hajja tukunna kafin su Abba. Ta ba shi dama suka gaisa, sai ga cikin lokaci kaɗan-kaɗan kamar sun daɗe da Hajjan saboda ita ɗin ma tana da son jama'a da sauran sabo. Abin da ya sa ta kuma sakewa da shi shine akwai sanayya tsakaninsa da Salim ɗan Abban Gwammaja, yayan umminta. Bai kuma faɗi wani aibu ko mummunan hali tattare da shi ba, hakan ya sa ta sake jin cewa ta samu abokin rayuwa kamar sauran 'yan uwanta. Bayan sati 2, ƙarfe 10 na safe ta kammala duk wani aiki da za ta yi wa Hajja. Kasancewar idan tana nan ita da Baba Gaje suke mata duk wani aiki, ko da ta je da niyyar yi wa umminta wani abu, takan ce ta bari ta je ta yi wa Hajjan, ita Ilham za ta yi mata, wato ƙanwarta. Tana gaban madubi tana shafa mai take tunanin zuwa gidan Abban Gwammaja wajen Hasina, amma kuma ɗazun Sa Nasir ya ce mata zai zo ganinta. Tana mamakin yadda baya gajiya da jinta ko ganinta, har kunya yakan ba ta wani lokacin. Ta samu tattali da kulawa wanda ta ɗara da ta Nuruddin, sai a yanzu take ganin ma Nuruddin kamar shi ɗin ba komai ba ne, bai iya komai ba akan Nasir ɗin. Ita kaɗai wani lokacin idan tana tunani da kulawarsa gare ta takan saki murmushi. Cikin doguwar rigar Swiss atamfa cotton ta shirya Ta shirya stone a jikinta tana tsaka da fesa turare bayan ta taje gashinta ta ɗaure wanda take son Hasina ta mata kitso. Ta ji Hajja na ƙwala mata kira. Sai ta ajiye turaren ta ɗauki ɗan kwalinta a hannu ta fito. Ita da Abban tsakiya ne sai Haidar da ke kallon labarai a VOA yadda sojoji suka samu nasara a jihar Borno cikin satin kan yaƙi da 'yan ta'adda. Yana kuma magana da Abban tsakiya. Da sauri ta ware ɗan kwalinta ta ɗaura tana ƙarasawa inda suke. Allah ya sa bai ganta ba shi da Abban. Ta gaida sannan ta maida hankalinta ga Hajja da ke mata bayani. Haɗo wa Aliyu abincin kari maza da sauri. Daga haka ta waiwaya tana mita. Ku haka nan kuke ba kwa son cin abinci musamman da safe. Ko da yaushe sai an tilasta muku kuke ganewa. Tafiya daga nan har Dawakin Kudu amma ciki babu komai haka zaka tuƙa iyayen naka ka je ka kasa ƙarasa tuƙin saboda yunwa. Tsabar zumuɗin zaka yi sabon aure. Kansa ya shafa yana cewa kamar ba namiji ba. Kar ki manta. Soja nake Hajja. Nakan iya kwana 3 ban ci ba, wani lokacin sama da haka ma, idan wani aikin ya taso mana. Baki Zahran ta taɓe tana shigewa kicin cikin ranta tana faɗin ni ki ƙyale shi kawai Hajiya ya tafin haka. Yanzu da wahala ya ci abincin nan bai ce da wahala ya ci wannan abincin bai ce wani abu a kai ba sarkin ƙaƙale ƙaƙale. Haka nan ta haɗa musu abincin daidai yadda zai ishe su shi da Abban tsakiya ta isa falon ta dire musu ta komawa ta ɗaki. Bata sake fitowa ba sai da ta ji alamun fitarsu sannan ta fito riƙe da mayafinta. Sai da ta shiga kicin ta haɗa kayan nata. Ta haɗa kayan nata karin sannan ta dawo falon ta zauna kusa da Hajja. Tana tsaka da cin abincin Hajjan ta ce, "Ina tunanin kafin ku koma makaranta fa iyayenku za su nemi ganawa da magabatan samarinku. Saboda yayanku ya tada maganar aurensa. Yanzu haka can suka nufa garin su yarinyar duban Hajjan." Duban Hajjan ta yi tana cin abincinta shi zai kai su da kanshi kenan. I ta bata amsa tana ɗauko remote don ta canza tasha sai ta taɓe baki i da yake shi idanunsa da kwalli ai ba laifi ba ne inda kai ne da ka shiga uku. Duka Hajjan ta kai mata ta kuma same ta ta gantsare tana cewa wayyo Allah na Hajja sai kin karya ni tukunna. I gwara ai na karya ki ɗin tunda ke ba kya gajiya da ɗan banzan ƙorafi. Zancen da ake miki daban wanda kike daban. Shi kenan tunda haka kika ce kullum ni ce mai laifi. Daga haka ta miƙe ta da farantin a hannunta ta wuce kicin tana zumbura baki. Ta ajiye sannan ta fito ta yafa mayafinta. Za ta wuce Hajja ta yi magana da alamun jin haushi har yanzu a kan fuskarta. Kuɗi Hajjan ta miƙa mata tana gaya mata kada ta yi dare. Kamar yadda Hajjan ta ce kuwa a ranar aka je Dawakin Tofa, dangin mahaifiyar Aliyu Haidar ko in ce Zaki, aka tambaya masa aurenta. Hannun iyayenta da suke kawunnai a wajensa. Mahaifinta ƙani ne ga mahaifiyarsa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka ba su auren tunda shi ma kamar ɗa ne a wajensu. Suka dawo cike da farin ciki da murna yadda aka yi komai cikin girma da karamci. Washe gari Abba Babba ya ba da sanarwar kowacce cikinsu ta yi wa maneminta magana in dai da gaske yake zo ya gabatar da kansa tare da magabatansa don suna so nan da shekara ɗaya su haɗa su duka a aurar mata biyar namiji ɗaya. Ba ɓata lokaci ta shaida wa Sa Nasir wanda ya bayyana murnarsa sosai fiye da zatonta don har mamaki ta dinga yi. Yadda yake ta farin ciki kusan ma kamar ya fi ta so da ɗaukin abin. Ya kuma tabbatar mata idan ba su zama na farko ko na biyu a zuwa ba, to ba za su zama na uku ba. Saurayin Salma shi ya fara zuwa rana ɗaya da na Yusra. Bayan kwana 2 saurayin Yasira da magabatansu suka zo. Washe gari na Hafsat ya bayyana shi ma. A ranar ne Zara ta karɓo wayarta daga gyara wanda ta matsu ƙwarai ta gyara ɗin don ta fi kyautata zaton rashin wayar ne ya hana zuwan sa Nasir kamar yadda ya alƙawari. Tana jonawa a caji ta lalubo lambar ɗinsa ta kira. Bugu ɗaya ya ɗauka sai da ya saki ajiyar zuciya sannan ya ce kin wahalar da ni fa. Mene kuma? Kin san tafiya ce ta kama ni zuwa garin su mama? Bagatatan sai da muka ɗauki hanya na dinga kiran ki ban same ki ba. Yanzu haka ina kan hanyar dawowa. Dama cewa na yi in dai har na sauka ban same ki ba, gida kawai zan zarto nan na ganki. Idan ba haka ba na san na ci ƙarya yau na iya barci. Murmushi ta sake cikin jin daɗin kalaman shi to ai gashi na kira ka. Ni ma shirin ya bani mamaki ya kuma ɗaga min hankali. An riga ni zuwa kenan. Ni da na ci burin na zama mutum na farko saboda girmamawa a gare ki, amma duk da haka bata ɓaci ba. Hira suka fara daga haka Sun kusa kwashe awa ɗaya sannan suka yi sallama da zummar gobe zai shigo da magabatan nasa idan ya so ya ganta gaba ɗaya. Kunya ya sa ta rasa yadda za ta shaida wa su Abban cewa Nasir ɗin zai zo sai da gari ya waye. Ta ga in dai bata faɗa ɗin ba za su fice harkokinsu. Dabara ta faɗo mata ta shaida wa Hajja, ita kuma ta gaya musu. Sai dai tana shiga falo da niyyar wucewa ɗakin Hajjan saboda bata kai ga fitowa ba wayarta da ke hannunta ta ɗauki kuwa. Ganin sunan Nasir ya sa ta samu ɗaya daga cikin kujerun ta zauna tana amsa wayar. Tun daga sallamarsa ta ji alamun muryarsa ba daidai take ba. Kafin ta kai ga tambayarsa shi ya tambaye ta, "Kin gaya wa su Abba zuwan namu ne yau?" Kai ta gyaɗa. "A'a, yanzu dai nake shirin gaya musu." Sai ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi cikin alamu na damuwa ta ce, "Lafiya, Fatima?" "Wallahi tun jiya nake fama da mama kan maganar. Ashe tura ni garin sun da ta yi akwai yarinyar ta tura wa ni wata Na'ima. Tun da na je yarinyar take rawar kai a kaina take kuma ɗawainiya da ni. Ni ban kawo komai ba sai yanzu da na dawo na kawo wannan maganar. Mama da Abba duka suka ce ba su san zance ba. Sun tura ni na ga Na'ima ne don mu haɗa kanmu." Kasa magana Zaran ta yi, ta yi shiru kawai tana jin yadda zuciyarta ke bugawa. Gabanta kuma yana faɗuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.